الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana musulmi na wannan ƙasa ta Nijar a garin Yamai, a wannan ƙasa mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan yammaci mai albarka don gudanar da wa'azi na musulunci a wannan masallaci mai albarka kuma a wannan unguwa mai albarka. A yau abinda za mu tattauna a wannan dama ko a wannan lokaci gajere shine wasu abubuwa masu muhimmanci da dukkan musulmi ya kamata mai da hankali a kansu, ya kula da su, don su ne sababin rugurgujewar musuluncinsa da kuma rayuwa akan bid'a da shirka. Kamar zan ta ambaci wasu abubuwa ne waɗanda malamai sun haramta sun kuma ƙazamtar da aikata su, amma abin tausayi, abin baƙin ciki shine 'yan uwa musulmi ba su gushe ba suna mu'amala da su, suna aikata su, wanda kuma suna rushe musu aƙidarsu, su rushe musu musuluncinsu. Allah kare mu. Ku sani cewa musulunci addini ne da yake bayani akan tauhidi, kaɗaita Allah shi shi kaɗai da bauta, kaɗaita Allah shi shi kaɗai da halitta, kaɗaita Allah shi shi kaɗai da sunannakinsa da sifofinsa kyawawa. Ba wanda ya sai maka in ba Allah ba, ba wanda ya sai hana ka in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya ɗaukaka ka in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya mai da kai baya in ba Allah ba. Duk wanda ya ji a ransa cewa zai iya dogaro da wani Allah ya yi masa abin da Allah ne ke yi wa mutane, to wannan mutumin ya fita daga musulunci gaba ɗaya. So ashe yana da kyau ku fahimta kuma ku gane babban nasara da ɗan adam zai samu shine ya yi ƙoƙari ya kiyaye aƙidarsa ta musulunci, kada ya bari wani ya rushe masa aƙidarsa. Aƙida ita ce abin da tafi muhimmanci mu mai da hankali a kai, mu kula, mu lura, kada mu bari aƙidar mu ta rushe. Don in aƙidarka ta rushe, to sallarka a banza kake yi, azuminka a banza kake yi, duk wata ibada da ka sani kana yi ne a banza. Allah ba ruwansa da zai karɓa ba. Akwai mutanen da suke ɗaure-ɗaure da rataye-rataye da makale-makale ko a gida ko a gangan jikinsu. Wannan shirka ne. Da wanda suke ɗaurawa a kansu kamar mata da za ta ɗaura wani abu da sunan laya, ko namiji da zai rataye wani abu sunan kambu a damtsansa ko a ƙugunsa ko kuma a filansa in zai kwanta bacci, ko a motarsa a ƙarƙashin siyarinsa, sai ya ɗauki wasu abubuwa da layu da guraye rakacam ya zuba su a ƙarƙashin motarsa ko a ƙarƙashin siyarin motarsa ko a ƙofar gidansa ya tona ya binne, ko a kamfaninsa da yake sana'a. In mace ce ta saka a cikin kitsanta, mijinta ya ta saduwa da ita da wannan abin a jikinta. Akwai wanda ake sawa a yatsu, akwai wanda ake sawa a ƙafa, akwai wanda in za a kwanta ne ake kwanciya da shi.
Akwai wanda ake sa wa dabbobi ma, da raƙuma da jakuna da dawaki da abin hawa, akwai duk wanda ake rataya musu. Irin waɗannan makale-makale da rataye-rataye wanda za a yi ko na fata ko na ƙarfe, ko wanda za a rubuta Alƙur'ani a makale, ko kuma wanda za a rubuta sunan aljani lidaf'il bala ko liraf'ihi, don a kori bala'i ko a ɗauke shi gaba ɗaya. Zance mafi inganci malamai suna cewa shirka ne. So kada mutum ya kuskure ya bari yana mu'amala da waɗannan matsaloli da na ambata. Kana zuwa masallaci sallah kana cewa kai ahlus sunna ne, amma baka fahimci sunnan ba, baka fahimci tauhidi ba har yanzu. Wannan abu na farko kenan. Akwai masu yin maganin kasuwa, maganin samun farin jini in yarinya ne budurwa, sai a je a kai ta wajen malami boka ya tofe ta, ya makalkale ta, ya ba ta abin da za ta makale. Ka zo ka auro ta, ta zo maka da kaya raka can a ƙugunta ko a hannunta ko a cikin kitsanta. To wannan yana daga cikin shirka. Ba cewa aka yi wanda ya zama mushriki ba, amma ya aikata aikin shirka. Yana buƙatar a masa wa'azi, yana buƙatar a faɗakar da shi. Duk layinsu ɗaya da ruƙiya da ake yi ta bid'a. Akwai ruƙiya ta sunna. Idan mutum yana da larura a karanta masa Alƙur'ani, a karanta masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da addu'o'i tabbatattu, wannan ya tabbata a shari'a ana yi. Akwai kuma na bid'a wanda ake zuwa ake ambatan maganganu waɗanda ba a gane ma'anarsu, da kuma kiran sunan aljanu da neman taimakonsu saboda warkar da rashin lafiya ko lalata wani sihiri ko kuma wani abu makamancin wannan. Ya man ya zal za ya ilu, ya dam da ya ilu, ya kamka ya ilu, ya sarma ya ilu, ya wace ce ilu, ya menene shirme. Ai ta ambatan abin da ba za ka san me ma'anarsa ba. Wannan yana daga cikin haɗari yin amfani da wannan, kuma yakan raba mutum da musuluncinsa. Akwai wanda ake rubutawa, akwai wanda ake ratayawa. Duka wannan musulmi ya kamata ya nisance shi. Abu na uku, akwai mutanen da suke neman albarka a jikin bishiya ko a jikin wani mutum, saboda ya zama malami ko ya zama shehi ko ya zama waliyi ko ya zama wani masanin Allah, sai a rinka shafa jikinsa ana neman albarka, ko kuma shi ɗin ya rinka shafa jikin mutane da sunan ya shafa musu albarka, ko kuma ma ya ce ya yafe musu wani lokacin. A ƙasashenmu na Hausa akwai malaman da suka ɗauki wannan riga ta Allah suka rataya wa kansu, rigar yafe zunubi. Ubangiji ne ya ce a cikin Alƙur'ani, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba wanda yake yafe zunubi in ba Allah ba. To amma yau wani sai zo ya shafa kanka ya ce ya yafe maka, ko a ce ka je ka shafi wacce bishiyar akwai albarka, ko ka je ka shafi wata dabba a ce akwai albarka, ko ka je ka shafa wani mutum a ce ai in ka taba shi ka samu albarka, ko in ya shafe ka kai ma ka samu albarka, ya shafa ma albarka, ya kwashe maka albarka ne. Ku nutsu, duka waɗannan abubuwan ana yin su iya jahilcinka, iya yadda za su dulmiya ka, iya rashin sauraron malaman sunna da tauhidi, iya yadda za a jefa ka cikin halaka da shirka da bid'a. So ina fatan yan uwa za su yi ƙoƙari su kiyaye irin waɗannan abubuwa wanda bai halatta a yi su ba. Neman albarka da dutse haramun ne.
Dutse guda ne aka ce aje a shafa shi za a samu albarka, shine Hajar al-Aswad. Shi wannan an ce a shafa, shi ma ba shi yake ba da albarkar ko gafara ba. Dan Sayyidina Umar wata rana ya zo wucewa yana dawafi, ya zo gindin Hajar al-Aswad, ya ce ya kai wannan dutsen, inni a'lamu annaka la tadurru wa la tanfa, ni na san cewa kai ɗinnan dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka, na san baka cutarwa baka amfanarwa, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantan ka ba, wallahi ba zan sumbance ka ba. Umar ibn Khattab ya gaya wa dutsen Hajar al-Aswad. To kaga ashe ba shi dutsen ne mai bada gafara ko mai bada albarka ba, Allah ne da ya ce a shafe shi, ko annabi ne da ya ce a shafe shi misali. To shafan nasu ya zama ibada. To amma yanzu akwai wanda suke tafiya takanas ta Kano su je su samu wasu duwatsu a garin su rinka hawa su ce za su samu alheri da albarka a kai. Wannan ba haka bane, ba addini bane. Masu hawa dutsen Arfa da sunan za su samu wani albarka baya cikin abin da ya zo a sunna. Masu zuwa suna cire ihramin su suna ci shafan ɗakin Ka'aba baya daga cikin abin da aka yi umarni a aikata. Duk wanda kaga ya ɗauki ihraminsa yana ta goga ɗakin Ka'aba, to ya zo ne da bid'a, bai zo da shari'a ba, bai zo da addini ba. So ya kamata mutane su kiyaye hatta ɗakin Ka'aba, la tumsahu, ba a shafan ɗakin Ka'aba, la tumsahu biha tabarruka, wai ka shafi ɗakin Ka'aba ko ka rungumi ɗakin Ka'aba cewa in ka shafe shi wai akwai albarka. Gini ne, ba yanda za a yi baka albarka sai in annabi ne ce zai baka albarka. To kaga abin da mutane suke yi suna wuce gona da iri ne, ba shari'a ce ta ce su yi ba. Abu na hudu, akwai waɗanda suke yin yanka wa malamansu ko yanka wa waliyansu ko yanka wa shehunansu. Azabhu li ghairillah kadhabhi lil awliya wadhabhi lishayatin. Har aljanu ana musu yanka. Mutum ya je ya samu raƙumi ya yanka da sunan aljani, ya je ya samu rago ya yanka da sunan aljani. Wanda a shari'a an ce mana mu yanka abu ne mu ce bismillahi Allahu akbar. Amma wani idan ya zo yanka ba zai kira sunan Allah ba, sai ya kira sunan aljani ko ya kira sunan malaminsa don neman amfani ko kautarwa da cutarwa. Ku sani cewa a musulunci haramun ne yin yanka ba don Allah ba. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Gaya musu da sallata da yankana da mutuwata da rayuwata duka na Allah ne shi shi kadai, lillahi rabbil alamina la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Da wannan aka umarce ni da tauhidi, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. Su waɗanda suke yanka ba don Allah ba da sunan addini, malamai na bid'a, bokaye, maƙiya Allah, suna shar'anta musu su je su ɗauki dabbobi suna yankawa da sunan aljanu. Wallahi sun raba ku da Allah, sun haɗa ku da shirka. Ko sauro ka yanka ba da sunan Allah ba, ka yi shirka. Kai ba ma yanka ba da sunan Allah ba, wurin da ma ake yin yanka ba don Allah ba haramun ne ka je ka yanka dabbaka wanda za ka kira sunan Allah a wurin. Matukar wannan gurin da ake yanka ka san ana yi ne ba don Allah ba, to haramun ne musulmi ya je ya kai dabbarsa yanka ta ba a wurin da ake yanka ba don Allah ba. La yajuzu dhabhu fi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Bai halatta a yanka ba a wurin da ake yanka ba don Allah ba. Ko da ku mai yankan nan ya yi nufin ya yanka ne don Allah, wannan an yi ne saddan li zari'ati shirk, don a toshe Kafa ta yaɗa shirka a cikin al'umma. Ya ku al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta Nijar, ku sani cewa daga cikin abin da Allah ya jarabe ku da yawa, Allah ya jarabe ku da bokaye da yawa waɗanda suke umarni da irin waɗannan abubuwa na yanka ba don Allah ba, a yanka raƙuma ba don Allah ba, a kira sunan aljanu, a yanka shanu ba don Allah ba, a kira sunan aljanu, hatta kaji da ƙananan bisashe da dabbobi ana zuwa a yanka su ba da sunan Allah ba. Wannan shirka ne, wannan fada ne da tauhidi, wannan rushewa kai musulunci ne. Wajibi ne malamai su yi wa'azi akan wannan, su faɗakar akan wannan. To ba ma wannan kaɗai ba, yanzu daga cikin shirkoki da suka shige mu sosai shine yanzu idan an zo yanka dabban, sai a zo in ba a faɗi sunan aljani aka yanka ba, to sai a tari jinin. Yanzu mutane sun kai ga in za su yanka dabba sai su shimfiɗa leda, a samu babban faranti, sai a yanka ragon akan ledan, a yanka raƙumin akan ledan, ko a yanka shanun akan ledan, sai su tattare jinin ga baki ɗaya, sai su je su kai wa aljanu. Ashe an tattare wannan jini ne don a kai wa aljani, saboda aljani ya yi umarni da aje aikata wannan. Wannan haramun ne, kuma wannan isti'ana ne bil jinni, neman taimako ne da aljani, kuma shirka ne. Akwai wani abin da ke faruwa yanzu saboda bala'i da shirka, hatta jinin al'ada na mata yanzu sai da shi ake. Mace period ɗinta, lokacin da za ta yi jinin al'ada ta sani, ga waɗanda jinin yake zuwa musu da yawa, sai ta sa abin tarewa ta tare wannan jini, ta ɗauka ta kai gidan boka ya ba ta kuɗi mai yawa saboda za a yi tsafi da wannan jinin. Wallahi azimu, irin waɗannan abubuwa rugurguje musulunci ne. Ku kula, ku kiyaye, an yi nisa wajen aikata irin waɗannan abubuwa. Ba mamaki a gidanka ana yi baka sani ba. Na yi wannan bayani wata rana, wata ɗaliba take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una malam, wallahi wata shekara da ta gabata a sallar layya an kawo min ragona da mai gidana ya siya mun zan yanka, sai wani ya zo ya ce do Allah shi yana son wannan jinin kar a bari ko ɗaya daga, saboda nau'in ragon wani rago ne fari mai kyau. Sai ya sa leda ya tare jinin nan gaba ɗaya, ana gama yanka ya kwashe jini ya ɗaure ya tafi da shi. Aljani suke kaiwa, tsafi suke yi da shi, kuma bai kamata ku taimaki matsafa ba. Ina fatan yan uwa suna fahimta. Abu na biyar, akwai bakance da ake, shine annazir. Fannazir ibada, bakance ibada ne. La yajuzu an tusrafa, bai halatta a juyar da bakance a yi shi li ghairi Allah subhanahu wata'ala ba, ba wai ga Allah ba. Kamar yanzu kana cewa na yi alkawari idan Allah ya sa na warke daga ciwon da yake damuna sai na yi wa Allah azumi 3. Na yi alkawari idan na yi ciniki a kasuwa, kayana da na yi oda na kawo na sai da su a wannan wata, ni ko zan yi sadakar sefa 2,000. Na yi alkawari idan na samu kujerar Makka bana sai na yanka rago guda ɗaya. Na yi alkawari idan yaro na ya haddace Alkur'ani zan yi azumi guda 7 a jere ina yi wa Allah godiya. Duka waɗannan abubuwan bakance ake ce da su, amma ba a yi wa wani ibada akan bakance in ba Allah ba. Yayin da wani ya juyar da ɗaya daga cikin waɗannan bakance ce wani ɗan adam zai yi wa, to ya zo da shirka. Kuma Allah ya yi bayanin muminai na ƙwarai su ne in sun yi bakance suna cikawa. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Idan sun yi bakance su muminai suna cika wannan bakancen. Kada mutum ya yadda ya bakance ya ƙi ya cika. Wata rana a karatu wani ya turo mun da tambaya cewa ya taɓa yin bakance ya alkawari cewa idan Allah ya sa wasu kuɗi suka zo masa Shi ko ya yi alkawari sai ya toni rijiya gaba 5, da kansa zai sunkuya ya toni ƙasa gaba 5, gaba 5 iya tsawon mutum 5. Ya ce gashi Allah ya biya mun buƙatar malam, na je tono fa ya gagara. Na ce wallahi sai ka tona. To ai alkawari ka yi. Yufuna bin nazari, wai zai ba wani ya tona. Na ce a'a, ai cewa kai da kanka sai ka tona. Da haka sai ka je ka nemi diga kai ta fama, Allah kiyaye hanya. In shekara 3 za ka yi kana wannan tono na gaba 5 sai ka tona. Dan Allah ya ce musulmi na ƙwarai suna cika bakance ba sa tauyewa. Da haka duk wanda ya ce in Allah ya masa abu kaza zai yi wa Allah kaza, to lalle sai ya cika wannan bakancen, dole ne. Kuma ko mutum mutuwa ya yi, ya kamata iyalinsa su cika masa, don ku sai Allah ya tambaye ka akan wannan abu. Shi sa malamai ma suka ce makaruhi ne yin haka din. Suka ya ce hadisi ya zo, manzo Allah ce ya ce wannan annazar din inna ma yustakhraj min al-baqil, ana karɓo shi ne ko ana kwato shi ne daga marowaci. Kai dan me zaka ce sai Allah ya maka kaza zaka yi azumi? Idan bai ma kenan ba za ka yi ba. Ka ce in ɗanka ya haddace Ƙur'ani za ka yi kyautar buhun shinkafa, in bai haddace ba kenan ba za ka yi ba. Kenan kai mai wa Allah ruwa ne. Idan ka yi ciniki a kasuwa ka samu kaza, za ka yi wa Allah azumi 2, to kenan ba ka yi ciniki ba za ka yi ba. Wannan ya nuna kai maruwaci ne. Ina fata ana fahimta. To wannan yana da muhimmanci mu ainihin wato kiyaye. Abu na shida, ba a neman taimako ga wani Allah, taimakon da ba wanda ya isa maka in ba Allah ba. Amma ya halatta in nemi Malam Yusuf ya bani aron biro a hannunsa, wannan ba laifi. Ya halatta in nemi alaran ma in ce ka bani aron 2000, ba laifi. Ya halatta in nemi makoci na in ce ka zo ka taimaka min in nome gona ta, ba laifi. Ya halatta in nemi taimako in sha ruwa a bani ruwa. Abinda ake nufi da al-isti'ana bi ghairillah, neman taimakon abin da ba wanda ya isa ya maka in ba Allah ba. Kamar ka ce wani ya taimaka maka ya baka gidan aljanna, ko ka ce da Allah likita ka taimaka ka bani lafiya, ko ka samu wani hamshakin mai kuɗi ka ce dan Allah taimaka kai mun arziki. Hadi isti'ana haram. Limadha? Li'annaka ista'anta bi ghairi Allah. Ka nemi taimako da wani Allah cikin abin da ba wanda ya sai ba da shi in ba Allah ba. Da haka yan uwa ya kamata ku kiyaye, akwai abin da ba wanda zai maka in ba Allah ba. Duk wanda ya wayi gari yana ganin cewa ai sai malaminsa ya yarje masa ya samu kuɗi, to wannan ya zama ya liƙa wani aiki na Allah ga wani Allah, shirka kenan. Wallahi ba wani malamin da ya isa ya tsaya maka samu kuɗi, babu shi. Iya abin da malami zai maka ya maka addu'a. Ba wani boka da ya isa ya tsaya maka ya ce wai in ya tsaya maka za ka samu kuɗi, sai in Allah ya so. Ba wani mai ƙoƙari da yake da ƙoƙarin da zai kuɓutar da kai a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Waɗanda suke cewa ku je ku yi ku bi mu, in an zo a kiyama za mu tsaya muku, za mu muku, ƙarya yake maka. Wallahi bai sai tsaya maka ba a ranar tashin alƙiyama. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Sai wani ya zo ya ce wai zai tsaya maka a kiyama. Kaga mutane suna barna, suna ta'adi, suna dukan ƙirji, wai ai an tsaya musu. Kamar mutanen da suke zuwa ake sayar musu da aljanna. Mutum ya je lale kuɗi daloli, ya je gurin wani malami mara tsoron Allah su yi cinikin aljanna da shi kuma ya sayar masa ya bashi. Kaga wannan ka nemi taimakon abin da ba wanda ya sai maka in ba Allah ba. Ka zo da abin da ake ce da shi ashirku, ka zo da abin da ake ce da shi hada wani da Allah. Allah ke. Shi yasa manzo Allah ce wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan har zaka nemi taimako to ka nemi taimako da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan ya kamata mu gane roƙon aljani haramun ne. Roƙon aljani neman taimako ne da wani Allah. Ina bokaye da suke zaune a gidajen sun zauna kan buzu. Mutum ya zo maka da larura bai da lafiya ka ce ka je ka za mu gana da aljani zai taimaka ma.
Ina wanda yake ɗaga hannu ya kira sunan wani aljani ya ce wai ya yaye masa wai damuwar da take damunsa, wai ya biya masa bukatarsa, wai ya bashi ciniki a kasuwa, kowane aljani ya bashi wata mata da yake nema zai aura, kowane aljani ya tsaya masa akan wata kujera ta siyasa da yake nema. Ka zo da shirka, ka zo da hada Allah da wani wajen bauta. Allah ka kiyaye. Duka waɗannan abubuwa zai iya yiwa kana zuwa masallaci kana sallah a sahun gaba, amma kuma kana rugurguje musuluncinka baka sani ba. Ya kamata mu kiyaye. Bayan wannan, abu na bakwai, akwai wuce gona da iri akan malamai ko shehunnai ko waliyai. Abinda ake nufi, duk wani mutumin da kake gani yana da wata falala ko yana da wani matsayi da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, to bai samu matsayin da za ka yi mai bauta ba. Ba wani shehi, ba wani waliyi, ba wani malami da ya isa ya tsaya maka a wajen Allah har ya cancanta ka bauta masa ba Allah ba. Amma akwai masu wuce gona da iri akan salihan bayi, akan waliyan Allah, kamar wajen ɗaukaka su sama da matsayin da Allah ya ajiye su, kamar girmama su sama da girman da Allah tabaraka ta'ala ya ba su. A girmama waliyi a bashi matsayin annabi, a girmama malami a bashi matsayin manzo, ko kuma a ce wannan malami ai shi baya saban Allah, ko shi wannan waliyin ai baya saban Allah. Duka waɗannan abubuwa ana ce da su al-ghuluw fi salihin, wuce gona da iri akan salihan bayi. Kamar yadda an sha buga misali, yanzu wani ne ya rubutu yake cewa wai duk wanda ya ga wani babban malamin su, shehun su, waliyin su Inyasi, wanda ya gan shi an yafe mai zunubinsa gaba ɗaya. Kai a wani gurin ma ya ce wanda ya ga wanda ya gan shi ma. Kaga wannan maganar muna faɗanta ne dan ya kamata a je a yaga littafin da ya faɗi wannan maganar, kuma ya kamata a nuna wa mabiya ko shi malamin ne ya faɗa wallahi ya yi kuskure. Yanzu nan kafin na taho, shi dai wannan malamin da ake faɗa, wani ya ɗauko min bidiyo yana zaune ga buzu da carbi a gabansa, mutane sun zo suna kiran Allah a kansa, suna tsalle suna ihu, shi kuma yana zanne yana zare ido. Yanzu wannan addini ne? Yanzu wannan ibada ne? Idan sun zo gaishe su sai su rinka musu sujada yanda ake yi wa Allah sujadar magariba da isha'i, haka ake sunkuyawa idan za a gaishe su a je a yi musu sujada. Wallahi wannan haramun ne. Babu wani sarki, babu wani malami, babu wani waliyi, ba wani akramakallah da yake da matsayin da in an zo gaishe shi za a yi sujada. Kuma masu yin wannan sun nuna jahilcinsu a fili, sun nuna ainihin wato kyamar tauhidinsu a fili, kuma wajibi ne malamai su karantar da su. Ba a kiran sunan wani malami ko wani waliyi yayin da za a faɗi. Ba a kiran sunan wani malami ko wani waliyi yayin da talauci ya damu mutum. Ba a kiran sunan wani malami ko wani waliyi yayin da mutum yake neman wata biyan buƙata. Kamar masu zuwa suna neman taimako wa kabari, wannan wuce gona da iri ne fi ta'zimin salihin. A'a, babban malami ne, akramakallahu ne, yayi ilimi, ya karantar, yayi kaza, ana kyauta masa zaton mai tsoron Allah ne. Bayan ya mutu sai mutum ya je ya tsuguna a gindin kabarinsa yana neman taimakonsa, yana kiransa, yana roƙonsa. Wallahi wannan haramun ne. Allah ya faɗa: qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلين. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda kuke kira ba Allah ba, ku nuna mun, ku kwatanta mun me suka halitta A bayan ƙasa? Sun taya Allah ne wajen gina sama? Sun taya Allah wajen gina ƙasa? Ku zo da wani littafi, ku zo da wata hujja, ku zo da wani bayani, ku zo da wani dalili da zai tabbatar da wannan da'awar da kuke in gaskiya kuke. Allah ce ba wanda ya fi kowa ɓata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Duk wanda ya je gindin kabarin wani malami ko wani waliyi ko wani bawan Allah salihi ya roƙe shi, to ya zo da ɓata ya kuma halaka. So ba a zuwa ana roƙon kabari idan an rasa ruwan sama, ba a zuwa ana roƙon kabari idan ana neman ƙarfin jari, ba a zuwa ana roƙon kabari idan ana neman wata mace, ba a zuwa ana roƙon kabari idan ana neman mulki. Duka waɗannan abubuwa ne da musulmi ya kamata su guje musu su kuma ƙaurace musu, saboda lallai suna da alaƙa wajen rugurguje mutum tauhidinsa. Abu na takwas, yin ɗawafi a jikin kabari. Mutum ya zo ya samu kabari yanda ake ɗawafin ɗakin Allah, haka mutane suke ɗawafi a kabarin wasu. Akwai kaburukan manya-manyan bayan Allah ko malamai ko waliyai ko wasu salihan bayi da aka zo binne su, wallahi sai aka yi wa kabarin kamar ɗakin Ka'aba, har da riga irin ta ɗakin Ka'aba aka samu. Suna nan a ƙasashen nan, suna nan a ƙasashen Najeriya da Sudan da sauransu. Malamai ne ana ganin manya, ko an naɗa su an ce sun zama waliyai. Ɗawafi yadda ake yi wa Allah ɗawafi a ɗakin Allah, haka ake musu ɗawafi a kabarinsu. At-tawafu bil quburi min shirk, yana daga cikin shirka. Akwai masu yin sallah a kabari, su je su fuskanci kabari, sallar da ake a kalli gabar a kalli alƙibla, to su kuma sai samu kabarin wani babban mutum, wani malami ko wani mai matsayi, sai a je a sunkuya ana yin sujada da ruku'i ana kallon wannan kabari. Shi ma wannan yana daga cikin abin da yake rugurguje wa mutum tauhidinsa. Manzo Allah ya faɗa cewa la tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alaiha. Ku daina sallah kuna kallon kabari, kuma ku daina zama akan kabari. Ba a sallah ana kallon kabari. Shi yasa duk masallacin da aka gina shi a makabarta ɗayan biyu ne, ko kuma aka gina shi yana kallon kabari, ɗayan biyu, ko dai wannan masallaci a rugurguje shi a daina sallah a cikinsa, saboda an zo da wani mani'i min al-mawani allati tamna ija wato tamna jawaz sala fi dhalika al-masjid, wani dalili da zai haramta ko ya hana yin sallah a wannan masallaci shine wannan kabari. Dan annabi ya ce la tusallu ila al-quburi, kada ku yi sallah kuna kallon kabari, wala tajlisu alaiha, ba a zama akan kabari. In an je binne mamata haramun ne zama akan kabari, ko kuma a tone kabarin. Duk masallacin da kuka san akwai kabari a ciki, ku je ku tone kabarin, ko shekararsa 100 kuwa, a tone shi a ɗebe da ƙasusuwansa gaba ɗaya, a zuba shi a leda, a kai shi makabartan musulmi a binne. Daga nan ne nake jan hankalin mutane waɗanda suke da tsohuwar al'ada mara kyau ta idan mutum ya mutu a binne shi a gidansa. Wannan ba daidai ba ne. Ku ɗauki mutum ku kai shi makabartan musulmi a binne shi, ba wai ku rinka binne shi a cikin gida ba, don wata ran za a zo ana sallah ana kallon kabarinsa. Za a zo ana sallah, watakila an gina ɗakuna shekaru masu yawa, an gina ɗakuna kuma ɗakin ya zama yana kallon kabarin. Ku daina bari ana binne muku iyayenku ko 'ya'yanku ko waye ɗinku, ku daina bari ana zuwa ana binne muku su a cikin gidaje, ko iyaye ko kakanninku. Wannan yana daga cikin saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi malam, akwai mutanen da yau a ƙasar nan mutum sai ya alwala ya ɗauki sallaya, sujjada, abin sallah, sai ya shirya ranar juma'a da sassafe ya tafi gindin kabarin malaminsa ko kabarin wani bawan Allah, ya je ya zauna a jikin wannan kabari ya riƙe carbinsa, yana lazimi, yana kiran sunan wannan mamacin har sai ya gaji, har sai juma'a, lokacin juma'a ya yi, ya tashi ya tafi.
Wannan shirka ne. Kai da aka ce ka kira Allah in za ka yi zikiri, sai ka zo kana kiran wani Allah? Mu kiyaye don kada mu lalata tauhidinmu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya kare tauhidi ya hana gina makabartu a masallaci ko gina masallatai a makabartu. Sam bai halatta ba yin sallah a masallacin da yake an gina shi a makabarta. Bai halatta ba yin sallah a masallacin da yake fuskantar kaburruka ko makabarta. Annabi ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma annabi ya hana gini ma akan kabari. Albina alal qubur, yin qubba akan kabari da yin masallaci a kabari. Wai wani wuri idan an ga wani bawan Allah ne salihi ya mutu a wurin, sai kawai a zo a shata masallaci, wai bari mu yi masallaci dan albarkacin wannan bawa da yake kwance a wannan wurin. Haramun ne, bai halatta ba. Ku tone kabarin. Ya ku samari Ahlus sunna, in girma ya zo muku kuka fahimci a masallatan unguwanninku da kuke sallah akwai kaburrukan wasu salihan bayi, ko dai a rufe masallacin a daina sallah a cikinsa, ko kuma a je a tone kabarin a je a kai shi ainihin wato inda ake binne dukkan musulmi a binne shi. Waɗanda suke zuwa makabarta musulmi suna gina akan kabari, haramun ne. Kada wani musulmi da ya mutu a zo a ɗauko mai bulo na siminti ko bulo na ƙasa a zo a yi mai gini akan kabari, haramun ne. Asali tsawon kabari da annabi ya faɗa kar ya wuce haka taki ɗaya. Tsawon wannan takin ya zama faɗin, ya zama tudun kabarin kar ya wuce haka. Manzo Allah ya umarci Ali bin Abi Talib ya ce ka je duk kabarin da ka samu ya fi wannan tsawo ka sa magirbi ka sare shi. A ƙa'ida a shari'ar musulunci duk kabarin da tudunsa daga ƙasa inda aka binne shi tudunsa ya fi haka, to sare shi ake. Kar ka yadda ka bari ka mutu su zo su tara maka ƙasa turub guda su danne ka. Kar ka yadda, wanda a sa ma ƙasa kaɗan, tunda annabi ya ce ga iya yadda za a sama. Da waɗanda za a zo a yi itace mota guda, amalanke guda, a zo a zuba maka, ƙabarin ya yi wani him, ba zai ƙara maka komai ba, ba zai rage maka zafin rana ba wallahi, kuma ba zai baka sanyi a kabarinka ba matuƙar baka yi aikin da za ka samu sanyi da maganin rana a kabarinka ba. Da ka ya ku Ahlus sunna, don Allah a rinka ganin bambancin makabartunku da makabartun waɗanda suke ba Ahlus sunna ba. Dole sai mun yaƙi wannan gini da bulon siminti da filasta. Wani fa kabarinsa sai an gina da siminti, sai an ɗauko tile da marble an saka, sai an yi rumfa, sai an sa lantarki. Haramun ne saka lantarki da wuta akan kabarta, haramun ne. Manzo Allah ya haramta. To amma abun tausayi sai kaga kabarin Ahlus sunna an zo an yi masa bid'a akan kabarinsa, wataƙila bai yi wasiya cewa kar a masa ba. Bayan wannan, daga cikin abubuwan da suke rugurguje mana tauhidin mu ya koyan uwana, akwai sihiri, tsafi. Duk inda musulmi yake nisanci tsafi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Qur'ani ya ce duk wanda ya rungumi yin sihiri da tsafi bai da rabo a lahira, shine ma lahu fil akhirati min khalaq. Sihiri, yin sihiri kafirci ne. Zuwa gidan bokaye Da neman taimakonsu da masu buga ƙasa da matsafa. Haramun ne ka je ka nemi taimakon matsafi malami, dan ni ba na so ma a ce malami, a ce ɗan tsubbu kawai matsafi. Amma sun cuci mutane yanzu, su ma duk jahilai cewa suke malamai ne, amma ba malamai ba ne, ba san addini ba, in ba sun sani ba sai aiki da shi ba. Haramun ne a je a roƙe su, haramun ne a gaskata su, haramun ne a yi aiki da abin da suka faɗa na wannan sihiri. A hadisai kamar haka, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gurin boka ko mai bayanin abin da zai faru gobe, ko mai cewa gobe da nisa, ko wani ɗan tsubbu, ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi akan abin da ya faɗa ɗin nan, to wannan mutumin ya kafirce wa abin da aka saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. A hadisin Muslim, manzon Allah yana cewa duk wanda ya je gurin matsafi ko boka ko mai buga ƙasa, sallarsa ta kwana 40 ta zube babu ita. Lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40. Akwai bala'in da ya wuce wannan? To amma abin tausayin yau, in baka zuwa sai ga matarka tana zuwa. Na duk wanda ya saki gidansa, bai sa ido da lura akan gidansa ba, da zirga-zirgar matarsa ba, to ba mamaki wallahi ka je ka ajiye gemu kai ta sunna, matarka kuma tana ta buga shirka. Gidanka a cike yake da guraye da layu da kayan binne-binne, duk sun kafe ka sun binne ka, duk baka sani ba. Kai kana can masallaci kana karanta Alkur'ani. Sai ka sa ido. Mata suna daga cikin waɗanda suka yi imani da matsafa, suke zuwa wajen matsafa. Rauninsu ya tabbata, rauninsu ya bayyana, sakacinsu ya bayyana, da haka suna buƙatar kulawa ta musamman. Malam, yanzu mace fa in tana da yarta budurwa da za ta yi mata aure, da yawa yanzu ba sa iya aurar da 'ya'yansu sai sun ɗauke su sun kai su gidan boka, sun nemo maganin sa'a da mallakar miji, da yawa daga cikinsu. To kaga wannan yana nuna mana ashe akwai haɗari. Yanzu 'yarka ce fa, 'yarka ce za a yi aurenta, amma sai da aka je gidan boka ya ba da magunguna. Ka zo nan ka sa mun ɗaura aure a masallacin Ahlus Sunna, amma matarka tantinin ta daɗe a gidan bokaye. Allah kiyaye mu. Mutane na gaba da suke mu'amala da bokaye, masu neman mulki, masu mu'amala da sihiri, masu neman mulki da kujerar siyasa, ko kuma neman dawwama akan wata kujera ta gwamnati. Waɗannan mutane tabbas matsafa suna cin kuɗinsu. Kada wani mai mulki saboda neman wata kujera ko ta kansila ne kuwa ya tashi ya tafi gidan wani boka wai da sunan ya masa tsafi don a tsafe wane, a rufe idon wane, a hana wani motsi don ya samu wannan kujera. Ka zubar da musuluncinka. Ballantana neman aure. Hatta kai ga lalacewar mu yanzu, idan mutum wai yana son mace, in bai same ta ba sai ya je ya tsafi. Mutane suna tsafi akan neman aure. Tsafi, ka je ka tsafe yarinya budurwa wai dole sai ta aure ka. Mutane suna tsafi idan za su kai shanunsu kasuwa. Bujima ne ya ɗaure zai kai su kasuwa, sai ya je ya yi tsafi a kansu. Raguna zai kai kasuwa, sai ya yi tsafi a kansu. Lalacewa ta kai ga wai yanzu har noma a gona, gona da mutum zai je tsafa, Zai je noma sai ya tsafe gonar. Gona mutane suna tsafi a shaguna. In mutum zai buɗe shago sai ya ji ya kira sunan aljanu, ya yi tsafi, ya bar musulunci, ya je buɗe shago. Mutane an ba su kujeru na gwamnati, an ba su mulki ko an ba su sarauta. Mai sarauta zai zauna a kujerar mulki sai an je an tsafe wannan kujera, ko kujerar sarki, ko kujerar hakimi, ko kujerar dagaci, kai hatta mai unguwa ana yin tsafi yau. Sihiri ya zama ruwan dare a cikin mutane. Sana'a ne mutum zai fara, wai sai je sai ya yi tsafi kafin ya fara sana'a. Ya sayi mashin da zai rinka caɓa yana samun abin kashewa, sai da ya je aka tsafe masa mashin. Ya ɗaure bujima ya kiwata su, sallah ta zo ya samu kuɗi ya sayar, sai da ya je ya tsafe bujiman nan. Malam, tsafi ya shiga cikin gidajen mutane bila adadin. Matarka shekara 20, matarka shekara 10 za ta je gidan boka ya mata tsafi a tsafe ka. Saboda me? Duk abin da ta gaya maka ba za ka tsallaka ba. Kuma wallahi malam ku lura, akwai waɗanda wallahi in suka tsafu a gidansu ba sa iya cewa komai. Da zarar matarsa ta ce kaza, kawai sai dai ce to, ta shanye ka, ta kafe ka, ta gama da kai. Mata suna sai da gadajensu na aure su je a yi musu tsafi don su mallake mazajensu. Ta sai da kwabet ɗinta na aure ta kai wa boka don ya tsafe mata mijinta, ta dunkule shi, ta murƙushe shi, ta sa shi aljihu. Kaga mutum ana yin barna a gidansa ba zai iya magana ba, saboda me? An masa sihiri. Shi sihiri kala-kala ne jama'a. Akan iya maka sihiri a sa kaso abin da baka so a dole ka so shi. An gane? Abu ne baka son sa, sai a je a yi maka sihiri a juyar da tunaninka a mai da kai ka so wannan abun a dole dole. An gane ka yi aure, ba ka son uwar gidanka ko ba ka son amaryarka ko ba ka son ta biyu, sai ce rabu da shi za mu yi maganinsa. Sai a ɗauki sunanka da sunan mahaifiyarka da ƙasar takalminka da guminka ko da yankin rigarka ko da gashinka da ka yi aski ko da farcenka da ka yanke, sai a kai gidan boka, sai a haɗa da sunan wannan matar da aka ga baka santa, baka yi da ita, sai a je a tukwikuya, a tukwikuya, a tukwikuya, a harhaɗa, a harhaɗa, a kira sunan aljanu, a kafirci, a zuba jini, a yi kafirci, a zagi Allah a kai. Shikenan sai a zo sai a ce gashi nan, ki je ki zuba masa a cikin abincinsa, wannan kuma ki je ki rataya shi a cikin kanki, wannan kuma ki sa masa a cikin filansa. Wallahi malam sai ka wayi gari ka ga a duniya ba wanda kake so yanzu in ba wannan ba, an juyar da kai. Mata suna yin haka waɗanda suke da kishiyoyi. Idan Alaji ya zama Alaji hamshaki, Alaji mai hali mai matsayi, sai a sa shi gaba da 'ya'yan wata daga cikin matansa. Shi ma nau'i ne na sihiri. Za a kai sunanka, a kai sunan 'ya'yan da ake so kai fada da su, 'ya'yanka ne na cikinka, amma wallahi sai ka wayi gari baƙin ciki kake yi ka ga wannan yaron ba ka son sa, ba ka sa shi a gabanka, ko 'ya'yan wance na ɗakin wance gaba ɗaya ka tsane su. Ana zuwa a yi wa mutum sihiri a sa ya ƙi 'ya'yansa ko ya ƙi iyayensa ko ya ƙi aminansa ko ya ƙi abokanansa. Yarinya ce budurwa ake so ka aura, amma hankalinka baya kanta, kuma an ga akwai maiƙo da kuɗi a tattare da kai. Wallahi malam sai su kai ka wajen boka, a kai sunanka, a kai sunanta, sai a haɗa a ƙulla, a yi duk abin da za a yi. Wallahi malam da kanka za ka zo ka yi sallama ka ce kana so za ka auri wanci, kuma wallahi sai ka aure ta. Bala'i kenan. A ce ka duba da ya nuna baya yin ta, amma yau shi yake binta.
Kuma ba wai auren ba, idan ta zo gidan kuma sai ta ja ka a ƙasa. Duka ana yi. Shi yasa wani lokacin idan kuka ga tasarrufin babanku ya zama abnormal, ya zama irin wato ghair al'adiyya, a tasarrufin ghair al'adi, tasarrufi wanda yake ba na al'ada ba, to wallahi al'azimu ku bincika, ba mamaki an mugun sihirce shi ne. Ko a sa maka ƙin wani abu da kake so, sihiri ne. Kana son zuwa kasuwa, kana ciniki a kasuwa a shagonka, kwastomomi suna maka layi, sai a je a yi maka sihiri, sai a sa maka ƙin wannan kasuwar. Sai ka wayi gari ka ga a duniya ba abin da kake kyama irin ka je kasuwar nan, sai ka kawai mutum ya daina zuwa kasuwa. Me yasa? Sai ce wallahi da na tashi zan je kasuwar nan sai gaba na ya faɗi. Ka daina zuwa shikenan jari ya karye. Da ka daina zuwa shikenan makocinka ya samu kasuwa, shi zai ta ciniki. Malam, irin waɗannan misalai suna nan rakacam barkate a cikinmu. Idan kujera kake da ita ta ofis babba, aka kana ta samun promotion, kana ta samun ci gaba ci gaba, sai a je a maka sihiri. Ba sai sun barka ka zo ofis ɗin ba za ka samu ci gaba, ba sai sun barka da lafiyarka ba za ka samu ci gaba, ba sai an yi kaza ba. Wallahi sai su je su yi maka sihiri. Malam, akwai ma'aikacin da yake gaya mu wani ofis ne ya samu babba aka bashi, ya samu matsayi. Ranar da ya zo zai shiga ofis ɗin, kawai yana buɗe ofis ɗin sai ga gaba ɗaya jini jini akan kujerar da zai zauna. Ya aka yi? Ashe kafin ya zo an je an yi sihiri, an tsafe shi, an wawwatsa jini a cikin wannan ofishin nasa. Ofis ɗin da bai shiga ba kenan malam. Ya ce a ma'aikatar a canja masa wani ofis, ba zai taɓa zama a wannan ofis ɗin ba, ko biran ofis ɗin ba zai ɗauka ba. Malam, akwai abin da suke yi, kujera ce kake da ita ta babban ofis, an baka matsayi a ofishinka. Idan aka je aka tafka maka sihirin, sai a je a samu wannan layun da wannan surkullen, sai a je a yanka kujerar da kake zama, yanka ta, sai a cusa wannan layan ko wannan tsafin. Kullum kwanan duniya duwawunka sai ya hau wannan tsafin, ba dole cinye ka ba. Akan ɗauki biro da kake rubutu na kan teburinka, a je a canja ruwan biran, a saka maka wani, wai dan bala'i meye ma na yin tsafi a jikin biro na rubutu. Ba abin da ba a yi. Tsafi da sihiri ya kai ga yau hatta a makarantun jami'a, idan aka ga yaro yana da ƙoƙari, yana da ilimi, yana cin jarrabawa, wallahi malam sai abokinsa ya je kai shi wurin boka a yi mai tsafi. Kawai sai ka ga yaron nan ya samu matsala, ya daina cin jarrabawa. Ni ɗin nan na yi ta fama da matsala ta wasu daga cikin ɗalibai waɗanda masu ƙwazo ne, masu ilimi. Na farkon su wata yarinya ce mai basira, tana karatun likitanci. Kai har yau in na tuna yarinyar nan ina tausaya mata da iyayenta wallahi. Suka kashe mata kuɗi suka samo mata makaranta jami'a. Malam, kullum aka yi jarrabawa yarinyar nan sunanta ne a gaba. Komai cinyewa take duka. Ka san malam da abin ya kai sai gashi wani ya mata sihiri ko sun mata sihiri a ajinsu. Tana shigowa makaranta sai ciwon kai na bala'i. Wannan ni da ita muke magana, ta ce wallahi malam ba na iya zama ajin nan. Ta ce idan aka zo jarrabawa kuma ina ɗaukan biro sai na manta komai. Ta ce mutane suna ta rubutu sai na ɗauki minti 30 in kasa tuna abin da zan rubuta, wanda kuma da ita ce take yin number 1. Sun sihirce ta. Akwai yaro namiji shi ma da aka yi mai haka, karatun ya gagara, mai ƙwazo ne, mai basira ne, ubansa yana kashe masa kuɗi. Akwai alamar nan da shekaru zai zama babban mutum. Yaya aka yi kishiyar uwarsa ne? Yaya aka yi kishiyar uwa? Ku ji, kishiyar uwa. Suka je suka tafka shi a hannun boka, aka tafka masa tsafi, sai gashi yaron nan gaba ɗaya lalacewa ta zo masa. Malam, abokiyar mahaifiyarka fa tana baƙin cikin ta ga ka ci gaba. Malam, yau a gidanka idan kana da 'ya'yanka da kake jin su a jiki, billahi azimu karamar matarka baƙin ciki da ɓacin rai cewa 'ya'yanta girman su bai kawo ba, ba a jan su a jiki, za ta iya zuwa ta tafka maka sihiri ta raba ka da 'ya'yanka.
Sau nawa ake zuwa a yi wa mutum sihiri, a sa ya kori 'ya'yansa daga kasuwarsa, daga shagonsa, ya je ya ɗauko ƙannan matansa ya sa su. Sau nawa ake zuwa a sa mutum yana ji da yaronsa, ya yadda da shi, ya bashi babban manaja a kamfani, wallahi malam sai ya kore shi ya je ɗauko wani bare ya ɗora shi. Duka waɗannan abubuwa malam suna nan, suna nan barkace masu tarin yawa dangane da sihiri. Kenan waɗannan abubuwa ne da suke lalata mana addinin mu, suke lalata mana aƙidar mu, kuma dole ne mu nisance su. Daga cikinsu abu na 11 akwai camfi, camfa abu. Ai in mutum ya tashi tafiya da safe ya ga angulu ko ya ci karo da kare, to ya koma gida ranar ba sa'a. Camfi. Wani ya fito zai tafi kasuwa sai ya ga kuturu, a ba sa'a. Wani ya yi sammako zai tafi sai ya ji kukan mujiya, a'a ba sa'a. Duk wanda ya auri mace mai farar kafa, a'a ba sa'a. Ai wance duk wanda ya aure ta mutuwa yake yi, a'a kada aure ta. Irin waɗannan abubuwa na camfe-camfe, ana yin camfi da dabbobi, ana yin camfi da gida, ana yin camfi da mutane, ana yin camfi da wurin zama. Duka waɗannan abubuwa ne da suke rushe mana tauhidinmu. Sannan kuma abu na 12, ana cikin abubuwan da suke raba mu da imaninmu da musulunci, imani da taurari, da yin da bawa tauraro wani ƙarfin mulki da sarauta kamar na Allah. Misali, a ce tauraro kaza shi yake kawo ruwa, tauraro kaza shi yake kawo fari. At-tanjim, da ƙulla wasu abubuwa na rayuwa da taurari. A'a, taurari halittu ne cikin halittun Allah. Ba wani tauraron da shi kaɗai sai kawo ruwa, kuma ba wani tauraron da bayyanarsa zai sa ya kawo fari, ko yi da rana ko da wata. A ɗauka suna da wani tasiri da rana da wata da sama da ƙasa duk gabaki ɗaya bayi ne daga cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Neman ruwan sama da tauraro haramun ne. Yanzu akwai wuraren da a ƙasashenmu na Hausa in za a yi roƙon ruwa sai a zo a ta kiran sunan taurari, maimakon a kira sunan Allah sai a rinka kiran sunan taurari. Wannan itikadi ne fasidi, ƙuduri ne mummuna. An-nujum la tanfa wa la tadur, taurari ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Juyar da wani nau'i na ibada ga wani ba Allah ba, kamar misalin ka ce ai wani ne baka lafiya, shi yasa za ka bauta masa. To kaga wannan bauta ai ta Allah ne, ba da lafiya kuma Allah ne yake warkarwa, Allah ne. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na yi rashin lafiya Allah ne yake warkar da ni, inji Annabi Ibrahim. Walladhi yumituni thumma yuhyin, wanda shi yake kashe ni shi yake raya ni. Ba mai kashewa ba mai rayawa in ba Allah ba. Tunanin wani ɗan adam ya tsaya maka a hanya, wai saboda baka shiri da wani shi yasa baka samu kuɗi ba, ko saboda baka shiri da wani shi yasa baka samu mulki ba, ko saboda wani yayi fushi da kai shi yasa ya toshe maka baka samu ka aure wance ba. Shi ma wannan wani abu ne da yake rugurguza tauhidin mutum. Al'amnu min makrillah, amintuwa daga makarin Ubangiji. Ka zauna ka ce haba mu ai wallahi Allah bai zai mun azaba ba. Ko kuma mutum al-ya'su min rahmatillah, na shiga uku ni kam dan wuta ne. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suna rugurguje tauhidin mutum. Riya, yin aiki ba dan Allah ba. Ka wayi gari kana yin wani aiki na Allah amma don mutane. Ka ba su kuɗi don a ce kana bayarwa, ka gina musu gidaje don a ce kana bayarwa, ka yi kaza, duk wani abu da za ka yi na kyautayi don kana neman yabo na mutane. Allah ka kare mu. Ka ba su ilimi don su yabe ka, ka karantar da su don a ce kai wani ne, Ka kai sadaka wuri kaza don a yada a duniya ka yi. Wannan riya ƙaramar shirka ne. Faɗin cewa da muke a Hausa, Allah ya so malam ma ya so, haramun ne. Ma sha Allahu wa shi'ita. Ai da ba dan Allah ya so ba kai ma ka so. Ai yanzu da na samu matsala a jarrabawa ta, wataƙila malamin makaranta ne, ba wani ɗan adam da ya isa a ce wai Allah ya so ya shi ma ya so, sai dai a ce ma sha Allahu summa shi'ita, Allah ya so sannan kai ma ka so. Kamar mutum ya ce tab, ai da ba dan Allah da Musa ba da yau tirela ta buge ni. Wai abin da yake nufi, wai ya zo tsallaka titi, Musa ce kai kai ga tirela kar ka tsallaka, sai ce da ba dan Allah da Musa ba, ma'ana da Allah da Musa ne suka haɗu suka hana mota ta taka shi. Shi ma wannan shirka ne, ba a faɗa. Laula Allah wa fulan kenan. Ko kuma a ce na dogara da Allah na dogara gare ka, a'udhu billah. Sai dai ka ce na dogara ga Allah sannan na dogara ga taimakon da za ka yi mun. Amma na dogara ga Allah na dogara gare ka, ko na dogara da kai da Allah na dogara, a wannan shirka ne. Ba a amfani da kalmar wawun a haɗe akan tawakkali ɗin nan, sai dai a ce tawakkaltu ala Allah summa alaika, ma sha Allahu summa shi'ita. Duka waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke ba su da kyau. Izgilanci wa addini, na san farmaki ka kawo mun, na san na gane me ya kawo ka ai. Izgilanci wa addini, saboda mutum ya tsaye da gemu, a ustaz, ustaz mai kayan gemu, ka kafurta. Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in nafu an ta'ifatin nu'adhib an ta'ifa nu'adhib ta'ifa ko nafu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Allah ya ce yanzu da Allah da ayoyin Allah kuke izgilanci, kar ku yadda ku ba da hanzari, kun kafirce. Wani saboda ya tsaye da gemu kun zage shi, ko ka zo wuce a ce ustaz ka dan ajiye wannan ko na ganin ka ka ɗauko ne, kafirci ne. Ko ka zo aiki, ko ka zo neman aiki, ko ka zo na abu, a zo ana wulaƙanta ka, dalla ka je ka bar gemu yaɓe yaɓe kamar wani bunsuru. Wal iyadu billah. Wulakantar da mutum saboda yayi wani abu na sunna ko yayi wani abu na addini, izgilanci wa addini ko izgilanci wa Allah, wannan kafirci ne. Kama a ce ai Allah zai ma kaza, ka ce bai isa ba, kafirci ne. Ya kamata duka mu kiyaye waɗannan abubuwan, don abubuwa ne waɗanda suke ba su da kyau. A wajen saka suna shi ma mutane suna yin kuskure. Yanzu a ƙasashen Laraba akwai wanda zaka ji an ce da shi Abdul Nabi ko Abdul Ka'aba ko Abdul Al-Hussein, yan Shi'a kenan. Kaga asali Abdullah, Abdul Malik, Abdulrahman, Abdul Mu'min, Abdul Muhaimin, Abdul Ghaffar, wannan shi muka sani. To sai wani ya zo ce wai Abdul Nabi, bawan annabi, wannan ba daidai ba ne. Ko Abdul Ka'aba, saboda wai matsayin Ka'aba, ai kai bawan Ka'aba ne, wannan ba daidai ba ne. So tun da an kawo mun farmaki, suna nan abubuwan da yawa na kawo su sun kai kusan 30, amma yanzu dai na ambaci guda 20. Zan dakata sai wata ran mun haɗu insha Allah, sai na cikato sauran, ko kuma kwa ji shi a wasu karatuka da za mu yi a wasu wurare ko muka yi a wasu wurare. Abinda na faɗa na daidai a wannan majalisi, a wannan guri, ina fatan Allah ya bani lada ni da ku gaba ɗaya, kuma Allah ya tsare mana tauhidinmu. Kulawa da waɗannan abubuwan shine ruhin addini. Wallahi za ka zo kana sallah, kana karatun Qur'ani, kana ibada, kana wasa da waɗannan abubuwa, ɗan abu kaɗan zai gurguje maka imaninka. So shi yasa muka yi ta lissafo su ɗaya bayan ɗaya, don saboda kowa ya gyara gidansa, ya gyara kansa. Gyara kayanka baya nufin sauke mu raba.
Ubangiji nake roƙo ya sa mana albarka, ya kuma sa mu cika da imani. Allah ya sa aljanna makoma. Kuma ku yi min addu'a Allah ya bani farin gemu irin na wannan dattijan, ya bani shekaru a cikin sunna, gemu na ya fari, a daɗe ana bugawa da lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Na yi ta leƙawa, na ɗauka za ka yi gyangyaɗi, kuma sai na ga baka gyangyaɗi. Jazakallahu khairan.